Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM daidai da wanga lokaci, Ghana time na 8 o'clock, oh, na'am, Ghana time na 7:45, Nigerian time na 8:45, California muna 12:45 cikin ikon su Allah. Daidai da wanga lokaci kuna tare da mu kan Isha FM. Website mu shine www.ishafm.com. Za ku yi amfani da resources mu. Muna tare da babban malaminmu daga kasan Abuja wanda zai zo ya ba mu bayani game da zancen da yake tafiya kan social media. Zance ya zo, mutane sun birkice, shi muka gayyata malam. Malam ya ce insha Allah zai zo ya ba mu amfani, ya yi muna bayani game da abin da Allah ya sawaka masa. Shi yasa daidai da wanga lokaci, jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Kamar yadda kuke ji mu sai kan Facebook, haka za ku iya ku ji mu kuma kan website mu, duka za ku iya ku yi amfani da shi. Muna tare da Sheikh Asadul Islam wanda ke kasan Abuja, shine wanda zai zo ya yi muna bayani game da zance da mutane ke samun matsala kan Shehu ya fada. Gabanin mu soma haka nan, Sheikh, muna ce maka salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sheikh, kana jin mu?
Ina jin ku.
Na'am, na ce gabanin mu soma muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, Sheikh, muna gode maka kana tare da mu kan Isha FM daidai da wanga lokaci. Mun gayyace ka, muna gode ma da irin amsa invitation mun da ka karɓi. Muna maka godiya mai yawa. Gabanin mu soma, Sheikh, kana da minti 1 ko minti 2 aka ka bar mu sani wane ne a Sheikh Asadul Islam.
To, sunana dai da farko Rashid bin Alkasim, wanda wasu suka fi sani da Asadul Islam. Ina zaune a Abuja, sannan ni ba malami ba ne, sannan ni ba jahili ba ne, ni ɗalibi ne.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan shine takaitaccen gabatar wanda zan yi. Ina ma kowa fatan alheri.
Na'am, Sheikh, muna gode maka da irin wanga bayanin da kai muna, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, to gabanin mu ci gaba da lamarinmu, muna kuma gode maka, Sheikh, kamar yadda na ce, yadda ka amsa irin kiran mun ga. Jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Website mu, kamar yadda muka ce muku, shine www.ishafm.com. Za ku iya ku ji mu wurin, ku yi amfani da resources mu, kuma ku yi amfani da kuma page mu na Facebook. Sheikh, mun samu wani zatuttuka ne muka ce to wanga zatuttuka yana need bayani. Mutane suka ce Isha FM, me za ku faɗi, ba ku kawo muna malami ya yi muna bayani game da abin da ke tafiya? Shi muka ce to babu damuwa, za mu gayyace, za mu kira ka, ka zo ka ba mu labari. Gabanin ka fara maganganunka ko ka yi muna zatuttukanka, za mu buga wannan audio da mutane suka samu matsala game da wannan audio. To mu su kuma yan Isha FM ba mu da karatu, ba mu mu ce alif ko bawo. Shi muka ce to tunda Sheikh ya zo, za mu buga audio nan cikin minti 1 ko minti 2 haka. Shi so Sheikh ka samu ka ji shi da kyau, ya so a ci gaba da wannan abin da kake da shi ka faɗi. Na'am, Sheikh, kana jin mu? Oh, jama'a, yana min kamar muna lose Sheikh Adal. Salamu alaikum, Sheikh. Oh, yana min kamar mun lose shi. Za mu yi ƙoƙarin mu samu Sheikh. Jama'a, kuna jin mu kan Isha FM. Website mu shine www.ishafm.com. Za ku yi amfani da resources mu. Za mu kuma samu Sheikh insha Allah, mu duba zatuttukan da muka samu wurin babban shehannai mu, ko dai su ya su yi muna wajen su bayani insha Allah. Shi yasa za mu duba abin da za mu samu wurin babban malaminmu. Muna ƙoƙarin samun sa, idan mun same shi zai muna bayani insha Allah. Jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Website mu shine www.ishafm.com. Za ku ji mu kuma wurin, za ku ji mu kan sai kan Facebook. Kamar yadda muka ce muku, insha Allah mu da ku za mu yi aiki tare. Daidai da wanga lokaci muna tare da Asadu Sunna, Asadul Islam, wanda ke da zama daga kasan Abuja. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu samo sa, mun samo sa zai ba mu bayani insha Allah. Jama'a, kamar yadda muka ce muku, Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, mun samu Sheikh. Sheikh, gabanin ka soma, za mu bar ka ji zatuttukan da mutane suka yi magana kansa. Sai so ka soma da bayaninka insha Allah. In kana jin mu, jama'a, za mu play wannan audio cikin minti 2, 3 aka. To, za mu roll on.
Wayanda suke gaba da kai cikin tarika, possible ne ka girmama su. Yan uwan tarika duka ka so su, domin ku ɗaya ne. Ku ji Annabi Muhammad. Kada ku ki juna, don Annabi ya ba mu insurance kamar wanda duka yake cikin tarika Tijjaniya, ranar da zai mutu ya ga Annabi Muhammad Kowane irin mutuwa zai zo maka, ko accident za ka yi, ka ga Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce, Shehu Tijjani ya ce Annabi ya ba shi labari. Dan tarika ba za a ja ran, ba za a fisge ran shi ba. Dan tarika Tijjaniya ba za a karɓi ran shi da fisga ba. Mala'ikal maut da kanshi ya san darajar dan tarika. Sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce mala'ikal maut ya zo ma dan tarika, duwansa haka za a taba. Ba ran bai fita sai ya ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
So ma fitowa yana kallon Annabi Muhammad, yana shiga hannun mala'ikal maut. Annabi ya ce automatically in an kai ka za a binne, za a ɗauko mutum a kan makara, hannun Annabi na ciki, za a shimfida shi. Annabi ya tun gyara maka wuri. Sannan a bisa a kare. Shehu ya ce ya ji bakin Shehu Ibrahim Inyass. Wai Shehu Ibrahim ya ce ba taba bisa dan tarika ba sai ya tashi ya zauna yana kallo Annabi Muhammad Yana jin daɗin wuri.
sallallahu alaihi wasallam.
Yana ce ma wanda suka zo suka bisa shi za su koma, yana ce Allah ya fidda ku cikin wahala, ku zo ku iske mu nan. Abinda na ganin ga bakin Shehu, abinda Shehu Ibrahim ya faɗi kenan radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma masu tambaya Munkar wa Nakir za su zo su put five questions in front of you. Man rabbuka? Wane ne ubangijinka? Man nabiyuka? Wane ne annabinka? Ma dinuka? Wani addini kake bi? Ma kitabuka? Wani littafin Allah kake bi? Ma kiblatuka? Ina ne alkiblanka? Ya ce, Annabi ya ce dan tarika Tijjaniya, waɗanga five questions ga, in ji Shehu ya ce Annabi, he will give answer on behalf of you. Psychologically, za a ce man rabbuka, man nabiyukan da za a tambaya nan, a psychological Annabi na wuri. Zai yi wa tambaya kuma. In an amsa wannan tambaya, in ya amsa maka wanga tambaya, sai ya doke ka, ya kai barzahinsa.
Inda shi da Shehu Tijjani suke da sauran waliyai yan Tijjaniya. Allah ya sa mu ciki. Shehu ya ce, "We are the winners."
We are the winners.
Shehu ya ce, "His where is God? We are the winners."
Yes.
Ya ce, "Come with us."
Na'am, jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM daidai da wanga lokaci. Muna tare da Sheikh Asadu Islam, wanda shi zai ba mu bayani ko kuwa yake da taliki kan irin wanga zattutuka. Ni ne naku Muhammad Ibrahim, muna tare da Sheikh Asadu Sunna daga kasan Abuja. Sheikh, to, in ka ji zattutukan nan da kyau, game da zattutukan nan da shi Shehu ya yi sa na akidan Tijjaniya. To, Sheikh, zan baka fage minti 30 haka, a yi muna bayani game da abin da aka ji. Jama'a suka ce, wanga zattutuka haka nan ne hakika ne, ko dai a'a akwai kwamacala, ko dai maganan sufaye ne ba understand, mutane ba su fahimta ba. Na'am, Sheikh.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة وجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد في شيء. وبعد أن السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan batu batu ne wanda yake dai ina maka fatan alheri kai dan Muhammad akan wannan gagarumin ƙoƙari da kai domin ganin an faɗa da wannan barna da ya taso.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani cewa wa minan nasi wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka faɗa ma irin wa'innan mutane da ke wautar da hankalin mutane, suke fasadi cikin doron ƙasa, suke rusa tsarin Allah da addinin Allah. Idan ka gaya musu su daina yin irin wannan barna, sai su ce su gyara suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala innahum humul mufsiduna. Irin wa'innan mutanen da suke da'awan gyara suke, Allah ya ce su ne masu barna.
Na'am, Sheikh, muna jin ka. Na'am, Sheikh. Muna samun problem da Sheikh. Sheikh yana min kamar an sai da kyau ciki ko so Allah.
Abu da ya zo ya faru.
Na muna jin ka.
Wannan abu da ya zo ya faru da sunan addini abu ne wanda ya zamanto ba sabon abu ba kuma ba farau ba ne. Kuma wannan abu da yake faruwa da irin wannan maganganu da suke yi alama ce ta rena Allah ta kuma rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alama ce da yake nuna cewa sun kirkiri sabon addini ne wanda ba musulunci ba. Wanda zan zo da dalilai akan haka. Na farko dai, mutumin nan ya zo ya yi maganganu wanda mun san akwai wa'inda suka yi maganganu sama da wa'inda wanda suka fi nashi muni, wanda suka fi zama risk ga imanin mutane. Mun san akwai wanda sun yi sama da wannan, akwai wanda sun zagi annabi da irin wa'innan matakan da suke bi. Wannan matakan idan an bi shi ana shiga ana shiga, to sai ka ga an kai matakin da za ka ga an rena Allah, an koma ana zagin Allah, ana zagin manzo Allah, wanda ba sabon abu ne, ya sha faruwa cikin su. Na farko, batun magana yadda suke cewa a ɗariƙa, na farko za ka ji a cikin zancensa ya yi wani magana da yake cewa ita wannan ɗariƙa suna cewa duk wanda zai mutu a cikinta to zai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina fata wannan yana daga cikin maganganun da suka faɗa.
Haka ya faɗi, wai baka mutuwa
zai ga annabi, duk wanda zai mutu zai
wai baka mutuwa fashe ka gan annabi, ko da mutuwanka ya zo by accident ma ne, a'a, she dai ka tashi ka zo na ga annabi ga ka tukunnan. Kuma mutuwanka ba irin mutuwan kowane ne ba ne, wai mala'ikal maut da kanshi in ya zo maka zai zo ya buga gwiwanka ne cikin sannu, Ya fi da ran.
To yanzu kaga wannan magana magana ce wadda take da haɗari matuƙa. Kowa ya sani, duk wanda yake da'awan cewa shi musulmi ne.
Na'am.
Muna da manhajar talakki, shine inda muke an so shari'a. Akwai inda muke zuwa mu karɓo shari'a. Ina ne muke zuwa mu karɓo shari'a? Shine alkitabu wa sunna. Dole sai mun nemo abin da Allah ya faɗa, mun nemo abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Batun maganan da ya ce wai duk ɗan ɗariƙan da zai mutu sai ya ga mala'ikan mutuwa, sai ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin ya mutu, ko da accident ya rasu. Wannan magana ce wadda take bata da tushe. Saboda shi Allah da kansa ya faɗa cikin Alkur'ani gurare da yawa. Da ya ce qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'una. Ka gaya musu mala'ikan mutuwa shine malakul maut wanda yake ɗaukar rayukansu. Allah bai faɗin mana cewa za a ga annabi ba. Asali ba ganin annabi ba ne shine almuhim, bin annabi shine muhimmanci. Domin akwai wa'inda sun ga annabi a zamaninsa, amma da bai su bi shi ba, ba su samu tsira ba. Shi yasa Allah ya sa sharaɗin sansa, ya sa sharaɗin bin annabi ne. Da ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sai ce yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka gaya musu in suna son Allah su bi ni, Allah shi zai so su. Kaga ashe bin san manzon Allah yana daga cikin bin sa. Ba wai batun maganan ka gan shi ba ne ko ka gan shi wajen mutuwa ko ka ga a'a, ganin annabi ko shakka babu falala ne, amma ba shine almuhim ba. Yin imani da shi da bin shari'an shi da sunnarsa shine muhimmanci. Dan duk mutumin da zai rayu bai bi shari'ar annabi ba, to ba shi ba samun rahamar Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa da wa'inda suke Abu Jahal da sauran irin su Abu Talib da suka ga annabi ba su imani da shi ba, kaga Allah bai sa su daga cikin sahun wa'inda za su samu rahamarsa ba. To yana da kyau mu riƙa lura da abubuwa wanda yake na shari'a, kar a zo a riƙa zuwa ana wawantar da hankulan ku, ana wawantar da hankulan mutane da sunan ana nema a kai mutane zuwa ga hanyar tsira. Wannan ba daidai ba ne. To don haka batun maganan ganin annabi wajen mutuwa, wannan abu ne wanda bai taso ba, Allah bai gaya mana haka ba, shi kanshi annabi bai faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da kawai duk wanda ya yi imani to zai cika ne akan imani, duk wanda ya kuma rayu akan imani zai cika ne akan imani. Wanda bai rayu akan imani ba, duk da awashi da san annabi, to ba yadda za a yi ya cika da imani, bare ma har ya tunanin ganin manzon Allah. To da haka kaga wannan maganar nashi ba ta da tushe. Kuma idan ka lura da wayannan maganganun nasu, ƙoƙari suke su ɗora tsarin ɗariƙar su akan tsarin kasancewar ta sabon addini, ba wai tsarin musulunci ba. Saboda wanda ya san tsarin musulunci ba haka yake ba. Kuma duk abin da zaka ji suna faɗi, ba ka ji suna kawo aya ƙwaya ɗaya ko hadisin manzon Allah, ko suna faɗa ne da ka. Kuma shi addini ba ra'ayi ba ne, addini ana yin shi ne bisa karantarwan abin da annabi ya faɗa, abin da Allah subhanahu wata'ala kuma ya saukar ma annabi. Wannan shi ne addini. Amma mutum ya shati ya faɗa, to ai kowa ma zai iya, kowa ma zai iya. In na ga dama zan zo iya faɗi in ce gaba ɗaya duk duniyan nan, in faɗa in ce duk duniyan nan kowa ɗan aljanna ne. Kuma na faɗa, wannan magana ce wanda na faɗa, amma ina dalili ban da ita. To saboda haka kaga wannan abu ne wanda yake a mustahilun ya kasance haka. Sannan abu na biyu, sun ce Shehu Tijjani ya ce annabi wato ainihin zai ba wa, wato shi idan an zo karɓar ran duk wanda yake bin ɗarikar Tijjaniya, to ba yadda za a yi, ba za a karɓi ran shi a fisgi ran shi ba, sai dai a karɓi ran shi bisa lalama. Ka san Allah ya faɗa cikin suratul Nazi'a, ya ce wan nazi'atu garqa, sai ce wan nashibatu nashida. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da mala'iku da suke cire ran mumunai cikin sauƙi, da mala'ikun da ke cire ran kafirai cikin wato ainihin fusata da fusgewa. Kaga wannan maganganun nasu yana nuna cewa ba su yarda da musuluncin kowa ba in kai ba ɗan ɗariƙa Tijjaniya ba ne. Alama ne da yake nuna cewa ba su yarda da musuluncin kowa ba, domin maganan nan yana nuna cewa duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba suna nufin cewa za a fusgiransa fusga irin ta kafirai. Saboda ai Qur'ani ne ya zo da cewa wan nazi'at garka. Allah yana da rantsuwa da mala'iku da suke fusge ran kafirai da wato ainihin ƙarfi. Kaga suna maganan cewa ana kafirta mutane, amma idan ka duba wannan abin indirectly yana nuna cewa ba su yarda da wata musuluncin da wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba.
Domin yanzu ka tambaye shi da ya ce duk ɗan ɗariƙan Tijjaniya za a cire ransa ba tare da za a cire ransa ba tare da an fisge ta ba. To yana so ya gaya maka duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba zai mutu ne tare da cewa za a fisgi ransa kamar yadda ake fisgar ran kafirai. Wanda abu ne wanda yake sifa ce ta Yahudawa, shine ku tsarkake kanku, kuna ganin cewa ku kaɗai ne na Allah, sauran mutane ba na Allah ba ne. Domin ba haka Yahudawa suka faɗa ba, nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Allah ya ce kul falima yu'azzibukum Allahu bi zunubi, wato har dai zuwa dai ƙarshen Allah a aya. Allah Yahudawa sun ce wato ainihin mu ƴaƴan Allah ne. Har a wani aya Allah wato aya Allah ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannahu al-maut in kuntum sadiqina. Sai Allah ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Yahudawa suka ce, Allah ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu, ka gaya musu ya ku Yahudawa, ya ku ƴan muntuba, in za'amtum annakum awliya'u lillahi, in kuna da'awar cewa ku kun fi kowa kusa da Allah, ku ne na gaban goshin Allah, kowa dan banza ne. Allah ya ce fatamannawul maut, ku yi fatan mutuwa ta same ku a irin wannan bakin halin naku. Allah ya ce walan yatamannawnahu abadan bi qaddamat aydihim, har abada ba za su yi burin mutuwa ta same su a cikin wannan bakin halin nasu ba, saboda mu ga abin da hannayensu ya aikata na wato ainihin zunubi. Wallahu alimun bizalimina. To wannan duka yana daga cikin sifa ta Yahudu, su tsarkake kansu suna ganin kowa ba kowa ba ne sai su. Wannan na biyu kenan daga cikin maganganunsa wanda nake so umma an kara da jama'a akai. Ina fata ana jina.
Na'am, sha ana jin ka da kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sai abu na uku, sannan sun ce ya ce a cikin bidiyon mala'ika ya san darajar ɗan ɗariƙan Tijjaniya. To mu dai abin da muke so mu tabbatar ma jama'a cewa ba fa Allah ya turo mu ne mai ɗariƙa ba. Allah ya turo mu ne mai addinin musulunci. Domin cewa wa man yabtagi ghairal Islami dinan, sai Allah ya ce walan yuqbalu lahu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya bi ana addini ba addinin musulunci ba, to Allah ba zai karɓi wannan addini nashi ba, ko mun kyanta ko mun tsarin sa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana faɗi cewa duk hanyar da zaka je ka bi ka isa zuwa ga Allah a toshe yake, sai hanyar musulunci ne a buɗe. Haka duk hanyar da zaka je ka bi, duk wata ɗariƙa da zaka bi, duk wata ƙungiya da zaka bi, muddan ba za ka bi karantarwar annabi da tsarinsa da ya zo da shi na musulunci ba, to babu hanyar da za ta kai ka zuwa ga tsira in ba addinin musulunci ba. Da haka a kodayaushe Allah yana kiran mu akan cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah, kar ku sake ku mutu face kuna musulmi. Abinda ake so mutum ya mutu akai kenan, ba wai kai ƙoƙari ka gina mutane akan dariƙa ba. Shi annabi ya zo ya gina mutane akan musulunci, kai kuma ka zo ka gina mutane akan ɗariƙa. Yanzu kama annabi kishiya ko baka mishi ba? Kama annabi kishiya. To don haka ashe abin da ya kamata ka yi in kana son Allah, kana son manzo Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Shi yasa wani mai baiti yake cewa walau kunta sadiqan fi hubbihi la atatahu innal muhibba lil muhibbi mudiu. Da ce da gaske kana son manzon Allah, kana son Allah, to da ka yi ma annabi biyayya, da baka kirkiro wata ɗariƙa ba kana nema ka ɗora mutane akan manhajin ka ta ɗariƙa, ka bar manhajin annabi ta musulunci da kuma sunnansa. Domin annabi cewa yi taraktukum ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bakku akan tafarki fara kartar, daranta kamar ranar ta yake, babu wanda zai kauce a kanta sai wanda yake batacce. To don haka mutum ya zo ya ɗauko wata ɗariƙa ya raba ka da sunnar annabi, to wannan yana daga cikin hatsari da kuma raba kan mutane. Wani zai iya cewa to ai su suna ɗariƙa, ai akwai ƙungiya. Sai mu ce maka ƙungiya ba wai batun maganan wani addini ne daban, saboda ita ba ta da wata ƙa'idoji da cewa sai ka zo ka karɓa. Su kuma ɗariƙarsu tana da ƙa'idojin da za a ce ka zo ka karɓa, in baka karɓa ba wai kana cikin ta ba ne, sai ka zo ka zauna ka karɓa, an baka ƙa'idoji kamar yadda kake zuwa ka yi musulunci, ka amshi addinin musulunci, ka amshi kalmar shahada, haka za ka zo ka karɓi ɗariƙa.
To kaga wannan yana nuna maka sabon addini ne aka kirkiro wanda yake nuna kishiyar take kishiyantakar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da haka ni wannan abin da nake jan hankalin mutane, lalle yana da kyau mu ankara, kar mutum ya zo ya ta bin abin bisa rashin sani ko ya sani da san rai, a je a halaka ba tare da an sani ba. Wannan yana daga ciki. Sannan abu na gaba, sun faɗa a cikin bidiyon, ya faɗa ya ce wato ainihin idan an ɗauki ɗan ɗariƙa a cikin makara, hannun Annabi yana cikin makara. Kaga wannan rena Annabi ne, rena Annabi ne. Saboda ka san yana daga cikin aƙidansu cewa Annabi yakan zo ya ci abinci da su, yakan taso daga kabarinsa, batun maganan saboda Annabi ya faɗa a hadisi man ra'ani fil manami fa sayani fil yaqazati. Mutanen nan iri-iri suka fassara wannan hadisin bisa rashin wato ainihin sanin makama ta ilimi, bisa rashin adalci suka fassara wannan hadisin ba daidai ba. To da haka shi yasa wancan aƙidar da suke da shi ƙofa suke so su buɗe ta barna, shi yasa mu kuma muke ƙoƙarin mu kulle ta. To shi yasa kaga tunda suka buɗe ma yan uwansu suke tabbatar musu da cewa Annabi zai shigo cikin su idan ka mutu ya sa hannunsa a cikin makara, wato Annabi ne zai zo ya raka gawanka. Wannan yana daga cikin rashin sanin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma rena Annabi da kuma nuna Annabi yana nuna wariya, saboda su suna nuna cewa su kaɗai ne musulmai, ba sauran mutane ba musulmai, tare da cewa suna da'awan ana kafirta su, bayan kuma su ne ubannin masu kafirta mutane. Dan duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ɗan ɗariƙan Tijjaniya gani yake mutumin banza ne, kuma gani yake kai ba bakin komai kake ba. Asali galibin su ba sa maka kallon kai musulmi ne. To don haka duk mutumin da zai zo kuma ya ce maka kai maƙiyin manzon Allah ne, ai ya riga ya gama raba ka da duk wani jin daɗi naka, saboda duk rayuwar da kake a ce kana kin Annabi, ai wannan magana ya riga ya ƙare. Duk musuluncin da kake a ce kana kin Annabi, ai babu wani labari. To mutum ya zo ya ce maka kai maƙiyin manzon Allah ne, ya riga ya gama gamawa da kai. To kuma duk mutumin da ya zama maƙiyin Annabi to yana kan babin kafirci ne, saboda son Annabi wajibi ne. Haka wannan yana daga cikin abin da nake so jama'a su fahimta. Wannan yana daga cikin mafi hatsarin abin da ya faɗa cewa Annabi yakan zo ya sa hannu cikin makara. Kuma ba wannan ne maganan kaɗai da suke faɗi ba, hatta wazifan da suke a masallatansu suna faɗi cewa a wato ainihin Annabi yakan zo ya zauna a cikinsu a wannan wazifan da shi, tare da cewa sun ma Annabi ƙarya ne. Kuma shi ƙarya ga Annabi ko ga Allah ya fi girma sama da kai mu wani ƙarya, ya fi girma sama da wani ƙarya. Domin shi ma Annabi ƙarya, domin Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nari. Duk wanda ya min ƙarya da gangare to ya tanaji wajen zaman shi a cikin wuta tun kafin waje ya cika. To yi ma Annabi ƙarya to yana daga cikin mafi munin abu, yana daga cikin mafi girman zunubi wanda mutum zai yi, saboda ka zo ka jingina ƙarya Annabi bai faɗa ba ka ce ya faɗa, ba don kuma saboda ka isar da wata manufa taka, ka batar da bayan Allah. Wanda yana daga cikin du'atu ala abwabi jahannama, wanda hadisin yana da tsayi ba da ba lokacin da za mu kawo shi. Sannan abu na gaba ya faɗa cewa wajen amsa tambayoyi cikin kabari, wanda shine mafi abin mamaki da na ji ya faɗa, wanda zaka tabbatar da wautansu da rashin sanin wato darajar mabiyansu da suke ɗaura musu irin wannan shirman ba tare da ilimi ma anzalallahu biha min sultan ba. Suka ce wai idan an zo ana tambayan mutum man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, madadin ɗan ɗariƙa ya amsa sai Annabi zai amsa on behalf of you. Fa abin da ya faɗa kenan. Ina fata haka ne, Malam Muhammad.
Na'am.
Annabi zai amsa wa'innan tambayoyin on behalf of you.
Na'am, wai tunda wai Annabi na zo Annabi na wurin, tunda Annabi na wurin, psychologically Annabi ba kaman ba ma tambayan kama kenan, kuma Annabi na wurin, shikenan sha Annabi ya doki wannan tambayoyi.
Abin da ya faɗa kenan. Ma'ana idan Sai Annabi ya ɗauka ya amsa. To ka duba haka gani jama'a. Da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Daga ƙarshe sai Allah ya ce wa yudhillillahu zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar da harsunan wa'inda suka yi imani. Kuma Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa idan an sa mutum cikin kabarinsa, daidai da kiftawan ido za a dawo masa da ransa.
Har Annabi ke cewa istaghfiru li akhikum fa innahu was'alu lahu tathbita fa innahu ana yus'al. Ku neman ma dan uwanku gafara, ku neman masa tasbiti, Allah ya tabbatar da harshen sa wajen amsa tambayoyin kabari, domin yanzu yanzu za a tambaye shi. Kawai sai wani ya zo ya ce shi annabin da ya faɗa haka ku neman masa gafara, annabin ne zai zo da kanshi, saboda ya rena mutane hankali, annabin ne zai zo da kanshi ya zo ya amsa maka tambayoyin kabari, kuma ka yadda wannan abin. Kuma in an faɗa su ce wai ai wasu ne sun zo sun faɗa, su ba haka ba ne, ko ba a fahimce su ba ne. Ba wanda fa yake fitowa musu wannan abin fa, ba wanda yake fitowa musu wannan abin. Da haka wannan abin da ake yi abu ne wanda yake da alaka da rusa addini. Shi yasa za ga mu kullum Ahlus sunna a koda yaushe muna tashi tsaye mu karantar da mutane. To duk lokacin da aka ce maka karantarwan tauhidi yayi ƙasa, a lokacin kuma za a ga bankaura da rigingimu irin ta yan bid'a ya ci. To wajibi ne Ahlus sunna su tashi tsaye wajen ganin sun tunkuɗe irin wannan sharrin. Idan da annabi zai iya zuwa cikin kabari ya an samu wani tambayoyi, ai akwai hadisai da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wani sahabinsa ya rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan diqtul qabr, diqtul qabr, matse wanda kabari take yi ma bawa. Akwai sahabin da annabi ya rasu, da sahabin annabi da ya rasu, mala'iku suka sauko suka masa sallah, suka zo suka halarci sallan jana'izarsa. Annabi yana sauri, yana sauri. Aka ce annabi me yasa muka ga kana irin wannan saurin? Ya ce mala'iku ne cike a wajen nan, sun zo za su sallaci sallan wato ainihin gawa na wannan bawan Allah da ya rasu. Amma annabi ya ce duk da haka, amma wannan da kuke ganin shi ba zai tsira daga matsan kabari ba. To kana ganin wannan maganganun, wani ya zo ya ce wai gashi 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 su suna da wata falala wanda annabi bai taɓa sanin wannan ɗariƙar ba, bai san da ita ba. Abin da ya ban mana, ya ce ya ban mana sunna, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, na ban muku sunna ta da sallina kalifofi na shiryayyu. Annabi abin da ya ban mana kenan, da yake cewa a wani hadisi yake cewa taraktu fikum wa'azain, duk da akwai hadisan da akwai wato ainihin a matsaloli a ruwayat din, amma dai ar-raghaib da abin da ya zamanto ana targibi ne zuwa ga mutane ba laifi ko da abin ya zama da ifi. Annabi ya ce taraktu fikum wa'azai, na ban muku wa'azi guda biyu, as-samitu wan nadiku. Na ban muku wa'azi guda biyu, mai magana da wanda bayana. Aka ce as-samitu huwal maut, wanda baya magana ita ce mutuwa, wan nadiku huwal qur'an, wanda yake magana shine alqur'ani. Wannan abin annabi ya ba mana, ya ce in mun riƙe su ba za mu bata ba. A wani guri yake cewa ku riƙe ahal baiti ina, ku riƙe ahal baiti ina. Wani kawai sai ya zo ya ce da a saki wannan a kama ɗariƙa shi mutumin da ya zo daga baya baya. To idan ka ce wannan mutanen su ne za a zo su samu wannan, duk ɗan ɗariƙa shi ne zai samu wannan darajar, to ina mutanen da suka mutu ba su san ɗariƙar ba, kuma ba ma su san wannan mutumin ba, ba su rayu ba lokacinsa, bare ma har su gane shi, si bi shi ko su mashi tawaye, ba su san da shi ba. To ina yake? To ya labarin musuluncin ya ba labarin su yanzu suna cikin azaba kenan saboda bayan ɗariƙar Tijjaniya ba, tunda ba su san ta ba. Abu ne wanda yake na renin hankali. Da haka wannan shine gaɓoɓin da nake so dan ja hankalin mutane. Malam Muhammad, ina ga a nan zan iya dakata, ban sani ba ko akwai wasu tambayoyi da za a jeho wanda zan wato ainihin amsa. A nan zan tsaya. Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin wannan mutane. Amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh, muna gode maka. Jama'a kuna tare da mu kan Isha FM, website mu shine www.ishafm.com. Daidai da wanga lokaci muna tare da Sheikh wanda yake da suna ko shahararre kan Asadul Islam. Shine wanda ke ba mu bayani, ya ce ya disagree, bai yi aminci da maganganun shehun gaba. Za mu kuma buga maganan Shehu one more time mu duba, jama'a masu jin mu su fahimta, su gane menene ake tattaunawa kansa, wani irin zatuttuka ne da Shehu ya yi da ake magana kansa. Za mu kuma buga maganar Shehu one more time, sa'ilin nan mu fara dokan tambaya ko kira idan Allah ya so ya yarda. Na'am.
A zama yan su zama yan waye ka.
Wayanda suke duka a zama yan su zama yan wayenka. Wayanda suke gaba da kai cikin tarika, ka girmama su. Yawan tarika duka ka so su, domin ku ɗaya ne. Ku ji Annabi Muhammad Kada ku ki juna, don Annabi ya ba mu insurance kamar wanda duka yake cikin tarikar Tijjaniya, ranar da zai mutu ya ga Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Kowane irin mutuwa zai zo maka, ko accident za ka yi, ka ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce, Shehu Tijjani ya ce Annabi ya ba shi labari, dan tarika ba za a ja ran, ba za a fisge ran shi ba. Dan tarika Tijjaniya ba za a karɓi ran shi da fisga ba. Mala'ikal maut da kashi ya san darajar dan tarika. Sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce mala'ikal maut ya zo ma dan tarika, duwansa aka za ta ba. Ba za ba ran bai fita sai ya ga Annabi Muhammad Sannan ran yayi to fitowa yana kallo Annabi Muhammad, yana shiga hannun mala'ikal maut.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce automatically in an kai ka za a binne, za a ɗauko mutuwa kan makara, hannun Annabi na ciki, za a shimfida shi.
sallallahu
Annabi ya tun gyara maka wuri, sannan a bisa a kare.
Musa nan ga jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Website mu shine www.ishafm.com. Muna tare da Sheikh Asadu Islam wanda ke muna zattuka, ya ce ya disagree ko kuwa bai yarda da wanga zattutuka ba. Amma Sheikh, cikin zattutukan shi na farko shi ce wai a so juna. Wannan soyayyan juna ba musulunci ba ne?
To, soyayyar juna musulunci ne, domin ka san shi mutum idan yana so ya batar da mutum ɗan uwansa, ai ba zai zo ya kawo abin da ba daidai ba, zai amfani da abu mai kyau ne ya dilmiyar da mutane zuwa ga abin da bai da kyau. Baka ji Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Sai Allah ya ce fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'una. Yanzu ba ga mutumin da aka zayyana masa mummuna aikinsa ya gani a matsayin kyakkyawa ba? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗi a wani aya yake cewa yanzu ba ga mutanen da suke wato ainihin suka lalata ɗabi'ar rayuwarsu a banza ba. Allah ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin suna aikata aiki ne mai kyau. Ai ko shedan da ya zo zai batar da Annabi Adam, ai bai ce mishi, bai mishi amfani da abin da bai nuna mishi cewa batar da shi zai bai hana shi a ce mishi wato ainihin fa hal adulluka ala shajaratin khuldi wa mulkin la yabla. Yanzu annabi Adam ba zan nuna maka bishiyan da idan ka ci zaka dawwama gidan aljanna ba? Kaga yayi amfani da abu mai kyau domin ya jefa shi zuwa ga abu mara kyau. To kamar yadda kuma ya tabbata a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kiyama ta zo ƙarshe mutane za su riƙa amfani da suna mai kyau domin su riƙa isar da mutane zuwa ga abin bai da kyau. Ya ce giya akan za su canza ma giya suna, kana ganin ta a mata suna mai kyau amma kuma cikinta abu ne mara kyau. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke amfani da shi a so Annabi, a haɗa su a so juna. Kwarai da gaske son juna abu ne mai kyau, amma kuma wani irin son juna? Son juna akan a zo abu wancan batar ko kuma a zo a ba sunnar Annabi. Domin ai hadisi ya tabbata daga Annabi ya ce ai Allah ya ce inna Allah ta'ala ya qulu yawmal qiyama aina mutahabbuna bi jalali al yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa bi zilli. Wannan ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan aya kuma Allah ya ce al akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Da haka suna amfani da kalmomi ne masu kyau su isar da mutane. Ai kamar yadda zaka ga Allah ya faɗa, kamar sali shaytani iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Duka wannan yana daga cikin matakai wanda suke bi domin su batar da mutane. Ai mutum in zai batar da kai, ai ba zai ce zai batar da kai ba, zai ce shiryar da kai zai yi. Kamar yadda suka faɗa, kamar yadda kawo aya a baya, wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Za su ce gyara suke amma kuma banna suke, inji Allah subhanahu wataala. Da aka kawar wannan maganan san junan ya ruɗa mutane. San juna wajibi ne, amma san juna bisa sunnar annabi da karantarwansa, ba bisa karantarwan shehunansu ba. Wannan shine abin da nake so jama'a su gane.
Na'am Shehu, ni na taushe in tambaya kamar wanga zantutukan da yin nan, wani lokaci mutane sun samu matsala game da irin zantutukan da yan Tijjaniya suke yi, amma ƙarshen shi sai ka ji sun ce maganar sufaye ne. Wani ba mutane ba su fahimta ko ba su san maganar sufaye ba. Shi yasa irin maganganun sufaye na baka gani, baka gan kamar watakila irin shi suke yake yin gaba. Watakila ke ne baka fahimta ba domin ke ba sufi ba ne ko baka tare da shi.
To ai su sufayen ma ai kala kala ne. Sufayen ma duk wanda ya san sufi, sufaye ya san kala kala ne. Akwai sufaye wanda suke ahlus sunna, akwai sufaye mulhidai. Sufaye ahlus sunna su ne wanda ba su tafi kan shirkoki da bid'o'i ba. Kamar irin su Imamu Suyuti wanda ya rubuta su littafi Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, yana da littafi Al-Itqan fi Ulumul Qur'an. Imamu Suyuti sufi ne, da manya-manyan malamanmu na hadisi akwai sufaye a ciki, amma ba mulhidai ba. Da haka sufaye kala biyu ne, akwai sufayen mulhidai irin su manya-manyan malaman su wa'inda suke bangarori da yawa da babu lokacin ambato su, wanda za a ga shirka ce cikin ɗabi'unsu, suna halasta istigasa, suna halasta tawassuli da annabi a baya raye, suna halasta abubuwa dai makamantan haka wanda suna da alaka da shirka, suna halatta in za a zauna a kira shehu, in za a fada a kira shehu. Kaga wannan sufaye ne mulhidai, sun riga sun karkace hanya. Akwai sufaye wanda kuma ba su da alaka da wannan. Da haka kaga batun maganan cewa su ba a gana magana ne ba, magana ce ta sufaye. Ai shi annabi bai maganan sufaye ba, ko ya magana da shi ilimi. Da haka idan sun magana sun ce sufaye, ai akwai sufayen da sun riga sun fita daga ɗariƙar sun koma sunna, suna karantar da kuma sunna, suna yakar bid'ar da suke kai. Kamar irin Taqiyuddin al-Hilali, ai sufi ne, yanzu za su ce shi bai fahimci maganganun su ba ne, yazo yana musu raddi, ya rubuta sunan littafi, ya rubuta littafi mai suna Al-Hadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tariqati ila Ta'ifati Tariqati Tijaniya, bai rubuta ba. Ka Dr. BUK, Ahmad BUK, Ahmad Bamba da ke Kano, ai sufi ne shi ma. Daga baya kuma ya zo ya bar sufancin ya koma kuma sunna, yana karantar da sunna, yana musu raddi. Shi ma bai fahimta ba ne, su kaɗai ne suka fahimta, ko kuma dama sufancin in kana ciki ne ka fahimta, an ka fita ka daina fahimta, ba mu sani ba, ko kuma sufancin ta aljanu ne, ba mu sani ba. Amma da abin da ɗan adam yake iya fahimta, ai na san su ma sufayen adam ne, da haka mu ma yan adam ne. Abin da za su iya fahimta dole za mu iya fahimta. Babu wani abin da ya zama taksisi ne, tunda ba Allah ne ya keɓance su ba, manzo Allah ne ya keɓance su ba, da zai ce za su ce maganganun su su ne za su iya fahimta. Wannan ba zai zama, wannan ya zama salo ne na yaudara. Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am shehu, muna gode maka da irin wanga bayani. Jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Website mu shine www.ishafm.com. Za ku ji mu wurin mu da Sheikh Asadu Islam muke tattaunawa, yake ba mu bayani game da zatuttukan da ya faru, mutane suka samu matsala game da shakan. Kuna tare da mu kan Isha FM, suna na Muhammad Ibrahim. Sheikh, wani ya ce kaman watakila ku kuna kishin tarika ne, shi yasa ne sun yi wani zatuttuka she kuna neman dama ko lokaci ko kuwa fage ku kaskatar da su, ko ku ce maganansu ba daidai ba ne, maganansu ba aka ba, domin yadda za ku yi ku tada tutan sunna. Shi yasa wato zatuttukan da kake yi muna, ko da yake ka kawo ayoyi, ka kawo hadisai, amma baka gan kaman kana yin shi da fasaran kanka ba ne, da kuma yani kana yin shi ne fasaran kanka ko wanda zai tada tutan sunna ba ne. Na'am sha.
Ai Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu. Sai Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Kar kiyayyen wasu mutane ya sa ku kasa yi musu adalci.
Na'am.
Ku yi adalci saboda adalcin su yafi kusa da yin tsoron, yafi kusa da tsoron Allah. Da haka abin da muke faɗa haddis wala haraj. Ba wai muna magana ne akan kiyayya ne tsakaninmu da su ba, a'a, muna magana ne akan ya za a mu guda tare mu tsira tare. Mu yanzu idan mun ga ɗan uwanmu zai fada cikin halaka, ai ya wajaba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, zalika adhafu al-iman. Wajibi ne idan ka ga abu ka kawar da shi mara kyau, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya faɗa wato ainihin a cikin wato ainihin Qur'ani ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Addinin musulunci gaba ɗaya ya ginu ne akan umarni da hanawa. Dole a ce kayi yana da kyau, dole a ce bari wannan bai da kyau. Da haka batun magana da muke ba muna magana ne akan muna kin ɗarikar Tijjaniya ko daga tusa sunna ba. Daga tuta sunna wajibi ne, saboda abin da annabi ya ce mu yi kenan. Dole kuma mu yaki bid'a, domin annabi ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da aka kirkira wato ya zama bid'a, kuma kowace bid'a bata ne. To don haka kaga ko bid'a wajibi ne a yaƙe ta, wajibi ne a kore ta, domin duk inda ya zamanto bid'a ta miƙe to sunna za ta mutu. Duk kuma inda sunna ta mutu to bid'a za ta mutu. Ta duk inda sunna ta miƙe to bid'a za ta mutu. To kaga ko ya wajaba kowane musulmi ya tashi ya yaƙi abin. Ba wai muna maganan cewa wai ba ma son su ko kuma muna neman musu sharri ba ne, a'a. Kuma ayoyin da nake kawowa ba wai muna kawo su ne bisa fassara ko fahimta irin ta ba, a'a, abu ne wanda yake cikin littafan tafsiran malamai. Ga sunan, duk wanda zai je ya je ya duba ya gani, ya kawo. In ma ban kawo daidai ba ya zo ya faɗa ya ce ban kawo daidai ba, ko kuma in na kawo son raina zai ce na kawo son raina. Tafsiran malamai ga sunan, kuma duk ciki muke ɗaukowa, irin tafsirin Ibn Kasir, irin tafsirin na Imam Shaukani Fathul Qadir, irin tafsirin na Imam Aliyu Sabuni. Duk wayannan tafsirai ne wanda muke zuwa mu ɗaukalto bayanai akan su, mu ɗauko fasaran Alkur'ani. Haka wannan yana daga ciki, babu san rai a ciki, domin san rai yana daga cikin abin da zai kai mutane halaka. Kuma ai Allah shaida ne, kuma Allah zai mana hukunci akan abin da muke faɗi. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Sheikh, muna gode muku, muna gode maka sosai da irin wanga bayani. Sheikh, idan muka samu ko kuwa wani ya ce a'a, maganar Sheikh Asadu Islam ya akwai saɓani cikin maganar shi, ko kuwa maganar shi yana so ya tura maganan ka da kuma ayoyin da kai da kanka kaka karanta, da ko kuwa a'a, yana da wajen su ayoyin da zai kalubace ka da shi. Shin in ya ce zai barin ce mukabala kan irin wanga zatuttukan da ko kuwa bayanan da kai munan ga, me kake da shi ka faɗi ma wannan mutum?
Eh to ba matsala, ai ita munazara Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Allah ce kar ku zo ku riƙa jayayya da Ahlul kitabi ko wasu. Allah ce sai abu kan abin da zai kawo natija. Idan mutum ya zo ya ce zo mu zauna mu tattauna, idan ba tattaunawa ce ta neman kura ba ko neman a yi hargitsi a tada hankalin mutane a hana mutane fahimtar karatu, kamar yadda Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Babu laifi mu zauna mu fahimci juna mu tattauna. Ni wannan ba wata matsala bace idan wani ya zo ya ce zai kalubalance ni haka akan haka, zai fahimtar da ni abin da ban fahimta ba. Dama muna maraba da wanda zai fahimtar da mu domin mu gane abin da yake ba mu gane ba. In ba mu gane ba ne sai a zo a ce ba mu gane ba, ga yadda abin yake. Kaga daga nan sai mu karar da juna ilimi. Wannan shine, kuma wannan ba sabon abu ba ne, ya faru a zamanin magabata a irin wannan munazara, a ce za a zauna akan abin da wani bai gane ba, wani ya gane ni ban gane ba. Wannan ya shafa ruwa tsakanin magabata. Da haka wannan ba bakon abu ba ne, kuma ba zai zamanto mardu da wajena ba. Wallahu ta'ala alam.
Na'am Sheikh, muna gode maka. Jama'a, kuna tare da mu kan Nisha FM. Daidai da wanga lokaci, suna na Muhammad Ibrahim, ni ke riƙe da wanga host, ke kuma neman bayani wurin Sheikh Asad Islam wanda ya samu na lokaci mu da shi muke tattaunawa. Jama'a, za mu kuma ji daidai magana ko zatuttukan Shehu kafin In doki ya ke kiran shi wajen su questions da mutane suka turo. Na'am, za mu je shi cikin minti 1.
A zama su zama yan wayenka. Wayanda suke gaba da kai cikin tarika, possible ne ka girmama su. Yan uwan tarika duka ka so su, domin ku ɗaya ne wajen Annabi Muhammad. Kada ku ki juna, don Annabi ya ba mu insurance kamar wanda duka yake cikin tarikar Tijjaniya, ranar da zai mutu ya ga Annabi Muhammad. Kowane irin mutuwa zai zo maka, ko accident za ka yi, ka ga Annabi Muhammad. Shehu ya ce, Shehu Tijjani ya ce Annabi ya ba shi labari. Dan tarika ba za a
Na'am, nan ganin ke da tambaya Shehu, wai Shehu ya ce annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi labari kamar dan tarika ba za a ja ransa da fisga ba. To watakila Hausan nan ne ni ban fahimce ba, ku kuma ni yan Najeriya muna ba ku girma in ya zo wurin Hausa. Shi yasa wanga zancen da ya yi, Annabi ya ba Shehu labari kamar dan tarika in za shi lahira ba za a ja ransa da fisga ba. Menene nufin wannan magana, Sheikh, in ka fahimta wurin?
To ya ce Annabi ya faɗa masa, kaga wannan magana ce wadda take da buƙatan dalili. Annabi ya faɗa masa a ina? Sannan shi waye da Annabi zai zo ya faɗa masa, a ina ya faɗa masa? Mun dai san dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzo ne wanda aka aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. Kuma yana da almajirai wanda suke saurare daga gare shi, sannan isa isar da saƙon zuwa ga waɗanda ba su samu isarwa ba. To, wa'innan sahabbai kuma an san a ƙa'ida ta ta'arifi na sahabi shine man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa amana bihi, sannan wa mata al-islam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabi shine wanda ya ga Annabi, ya yi imani da Annabi, ya kuma mutu yana musulmi.
Na'am.
Kaga wannan shine ta'arifin sahabi. To akwai wanda shi kuma ya yi imani da Annabi bai ga Annabi ba, kuma ya rayu raye a lokacin da Annabi yake nan a raye, kamar Najashi. Kaga wannan ba sahabi ba ne a bisa ta'arifi kamil, sai dai a ce muhdari a ka'ida ta malaman hadisi. To kaga ko shi kuma wannan ya zo da wata tsari wanda ba irin wannan tsarin na ilimi ba, abu ne wanda yake muna buƙatar a ba mu bayani yadda za mu gamsu. Shin a ina ne annabin ya haɗu da shi ya bashi? Wanda babu labarin cikin hadisan Sahih Bukhari, babu shi cikin Muslim, babu shi cikin Musnad Imam Ahmad, babu shi cikin Tirmidhi, babu shi cikin Nasa'i, babu shi duk sauran wayannan littafan da muke duba shari'o'i da sauran da muke jin labarin Annabi ya ce, sahabban Annabi sun ce, duk ba mu samu wannan ba. Kawai wani sai ya yanki dare, kawai sai ya zo ya zauna a gaba ya ce muku ai kaza ya faru. Kaga abu ne wanda kai in ka ce ka yi imani da shi, abu ne wanda kake da bukatan question mark a kai, a kaga ba za mu yarda da wannan ba. To da haka wannan shine, idan ya ce Annabi ya faɗa ya bashi, to a ina ya bashi?
Na'am, Sheikh.
Sannan a ina za mu samu wannan? Kuma ya gaya mana ka'ida ta manhajit talaqqi, a ina muke an so shari'a? Idan ya zamanto cewa idan har wani zai iya zama ya ce Annabi ya faɗa masa ba tare da yana cikin littafin Allah ko sunna Annabi, to babu amfanin duba littafi mu duba yadda ake sallah ko yadda ake azumi, babu amfani. Ko ya zama za mu jira wani ya zo ya ce mana ko Annabi ya faɗa masa mu lauka. Kaga babu amfanin barin Alkur'ani, babu amfanin barin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan abu ne wannan na rainin hankali. Allah ta'ala ka shirye da mu.
Amin. To za mu roll on jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Website mu kamar yadda muka ce muku shine www.ishafm.com. Za ku ji mu wurin haka kuke ji mu kuma kan tsaye kan Facebook. Muna tare da Sheikh Asad Sunna, suna na Muhammad Ibrahim. Daidai da wanga lokaci jama'a ku send questions ku ko kuwa ku ya ku kira inda kuna da wani tambaya ko karin bayani. Za mu ci gaba mu ji wannan zatuttuka.
Ja ran.
Shi ba dan tarika Tijjaniya ba za ka karɓi shi da fiska ba. Mala'ikal maut da kashi ya san darajar dan tarika. Sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce mala'ikal maut ya zo ma dan tarika, ruwansa aka za ta ba.
To, nan ke da tambaya, Sheikh, wai mala'ikal maut ya san darajar dan Tijjaniya. Wato, nan gani question nan shine, mala'ikal maut banda aikin da muka sani maluma suka ce muna nashi ne, abin da Allah ya umurce shi ya je yi, shi yake aikata, kamar yadda muka ji, ba mu sani ba, wani malami ya ce sunan la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. To, in dai aka nan ne, shin mala'ikal maut yaya suke kebata kansu su gane kamar su san darajan wani? Allah ke gaya musu su san darajan wani kaza ko wani kaza, ko kuwa a'a, su da kansu ne sun san ke mutumin kirki ne, su she su san darajanka, ko dai yaya ne, ko dai akidun nan na rasa, ban san yadda zan tambaya irin wanga magana ba. Sheikh, in ka fahimce ni, ka don Allah ka taimake ni. Na'am.
Kamar yadda na fasi nake faɗa a kodayaushe, magana ce kawai ta mutum in ya zauna ya sha iska kawai sai ya faɗa, in ka tambaye shi dalili bai da shi.
Na'am.
Akwai maganganun da ba a buƙatan ma lokacin da za a ba su a tattauna saboda ba su da ma'ana.
Na'am.
In mutum ya zo ya ce mala'ikan mutuwa ya san darajar ɗan Tijjaniya, to kaga ya ma Allah ƙarya, manzo Allah ƙarya, mala'ikan mutuwa ƙarya, dan shi mala'ikan mutuwa bai da alaƙa da wato ainihin batun wane yana aƙida kaza ko aƙida kaza. Ko yana da alaƙa da kai ne in kana da imani. Kamar yadda Allah ya ce, "Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu."
wala
Aw Allah sai ce, "Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Haka Allah sai ce musu, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim." Da haka kaga ayan nan tana nuna cewa yana da alaka dan mala'ikun guda biyu ne. Akwai mala'ikun rahama, akwai mala'ikun azaba.
Na'am.
To su ko mala'ikun azaba suna zuwa cire ran waɗanda suke marasu imani da fasikai. Mala'ikun rahama kuma suna cire ran masu imani wanda suka rayu akan shari'ar annabi.
Na'am.
Haka batun maganan ka zo ka ce shi ya san daraja yan ɗarika, wannan kana magana ne kawai ba ruwan shi da wannan. Magana ne kake ba yan kanka, kuma wannan matsala za a zo a gani in haka ne in mutum ya zo mutuwa. In ka bi ɗarikar Tijjaniya sai ka gaya mashi cewa ɗarikar Tijjaniya ka bi. Mu kuma in musulunci ka bi sai ka zo ka gaya mashi cewa musulunci ka bi. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
To, za mu kuma ji na gaba.
Ruwansa aka za ta ba, ba za ba ran bai fita sai ya ga Annabi Muhammad Sannan ran yayi soma fitowa.
sallallahu alaihi wasallam.
Yana kallo Annabi Muhammad. Yana shiga hannun mala'ikan maut. Annabi ya ce automatically in an kai ka za a binne, za a ɗauko mutum a kan makara, hannun Annabi na ciki.
To, Sheikh, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izan dan tarika za a doko sa a kan wai makara, shin hannun Annabi na ciki? Wannan maganan nan balaga ne yake yin, ko mantik ne, ko falsafa ne, ko maganan sufaye ne, ba mu gane ba. Wai hannun Annabi na ciki a karara ko yaya, ko cikin wani, wai hannun Annabi dai na cikin za a doko ka, Annabi ya tun gyara wurin. Bari mu kuma ji kuma kafin ka yi bayani.
Za a shimfida shi. Annabi ya tun gyara maka wuri. Sannan a bisa a kare.
To, nan ganke da tambaya kuma wai bayan Annabi ya nusa na cikin, an doko ka ko an doko dan tarika za a sa cikin rami, Annabi ya tun gyara wuri, Annabi ya tun gyara maka wurin. Wanga maganan kamar yadda muka saba cewa maganan sufaye ne ko dai yaya maganan yake?
Domin Sheikh, ka yi bayani, amma karin bayani ma listeners da waɗanda ke jin mu da kuma waɗanda ke duban wanga program za su kara fahimta. Shin wani hadis ko aya ku kuka yi karatu ke gwada kaman in mutumin kirki ko mutumin dan tarika, hannun Annabi na cikin dokansa har zuwa raminsa, kuma kafin a sa shi rami Annabi ya tun gyara wurin? Na'am, Sheikh.
To wannan magana ce ta son zuciya.
Kuma.
Domin ina ga ai bayan rasuwan Annabi, ai duk wanda ya sani khairul, wato ainihin, wato mafi alherin mutane bayan rasuwan Annabi ko bayan Annabi, babu kaman sahabbansa, kuma babu kaman Abubakar, babu kaman Umar, babu kaman Uthman, babu kaman Aliyu.
Na'am.
Duka wayannan sun mutu, duka sun mutu kuma an sa su a makara an kai su makabarta. Shin wanne ne daga cikinsu aka taɓa ruwaitowa cewa Annabi ya zo ya sa hannu a makaransu an kai su makabarta? Idan ma magana ce ta suke yi da wato ainihin ta zahiri, to magana ce wanda ana buƙatar dalili a kanta. Idan haka bata faru da Abubakar da Umar, suna nufin wanda suka faru da su haka sun fi Abubakar da Umar daraja ne? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a gwada imanin Abubakar da mutanen duniya baki ɗaya, sai imanin Abubakar ya rinjaye duka imanin mutanen duniya. Ko kaga wani ya zo ya ce haka zai faru da wani, ga sahabbai sun mutu ba hakan bai faru da su ba, abu ne wanda yake da raina hankali. Sannan abu na biyu, in ma sun kawo shi ne a babin tashbihi, dan zai iya zuwa ya ce maka ai tashbihi ne, ba ku fahimci balaga ba, akwai tashbihi dumni, akwai mursal, akwai waye waye. To wannan abu ne wanda yake ko da ma tashbihi ne bai zo da ma'ana ba daidai ba. Domin ko ka'idan balaga ma in za ka tashbihi, dole ya zamanto kana yin tashbihi da abin da zai zamanto cewa ya kama hankali, abin da yana nan a hakikan, ka kuma yi tashbihi da shi. Kuma dole abin da za ka yi tashbihi da shi ya zamanto cewa abin ya fi ƙarfi sama da abu wanda za ka siffanta shi da shi. To don haka abu ne wanda yake ni abin da nake son faɗa, babu wani magana da za a ce akwai wanda za su fahimta, akwai wanda ba za su fahimta ba. A'a, magana guda ɗaya ce ta gaskiya, in ta bayyana kawai kowa ya riga ya san gaskiya ne. Allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Kawai magana kana jin ta, na san ai duk wani magana bai kai maganan da Qur'ani Allah ya sauka cikin Qur'ani bai kai shi tsari ba. Amma kuma kowa na iya fahimta ai. In an faɗa kuma kowa na iya fahimta, da wanda yake malami da wanda ba malami ba, in an yi bayani daidai za a ga kowa ya fahimta.
Haka.
Amma su nasu ne da yake su nasu ta manya ne, sa maganganun su ya fi na Allah, ba kowa zai fahimta ba sai su ya su. To kaga wannan raina hankali ne. Allah dai shirye da mu.
Amin. Muna gode ma Sheikh da irin wanga zatuttuka da kuma bayanai da kake muna. Daidai da wanga lokaci muna tare da kai kan Isha FM. Website mu shine www.ishafm.com. Za ku ji mu wurin, za ku ji mu kan sai kuma kan Facebook. Sunana Muhammad Ibrahim. Jama'a, za ku turo questions ku. Saura muna kamar 15 ko 30 minutes aka mu gama wanga shirye-shirye mu da Sheikh Asad Islam muke wanga zattutuka ko kuwa muke wanga dokan darasi. To, za mu kuma ji na gaba gabanin mu doki wani tambaya.
Shehu ya ce ya ji bakin Shehu Ibrahim Inyass. Wai Shehu Ibrahim ya ce ba taba bisa dan tarika ba. Sai ya tashi ya zauna. Yana kallo Annabi Muhammad Yana jin daɗin wuri.
sallallahu alaihi wasallam.
Yana ce ma wanda suka zo suka bisa shi za su koma. Yana ce Allah ya fidda ku cikin wahala, ku zo ku iske mu nan.
Na'am, Sheikh, yanzu maganar nan ne wai Shehu Tijjani ya ce kamar ba za a bisa dan tarika ba, fashe ya tashi ya zauna yana gaya ma jama'a kamar da kun san cikin halin da nike. To wanga hadisi ne ko aya ne ko wani ilimi ne na maluma? Na'am, Sheikh.
Me kenan?
Na'am.
Sheikh, kana jin?
Mene kenan ka ce? Mene kenan ya faɗa?
Wai
Ina ji.
ya ce kaman ba za bisa wani dan tarika ba.
Eh?
Na'am Sheikh, kana jin mu? Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam, ina ji.
Okay, wai ba za bisa wani dan tarika ba fashe me shi yana zo ne ya gan Annabi sallallahu alaihi wasallam, me shi kuma na gaya mutane kamar da kun san cikin halin da nake da za ku yi sauri ku zo ku zo tare da ni. Shin irin wanga wai Shehu ya ce Annabi ya ce, wato akwai littattafan shehun da yi wannan magana ko kuwa a'a akwai wani darajar da ka kai irin wanga zattutuka ko kuwa wanga wahayi na ya so kuma mutum cikin rayuwarmu yanzu?
To ai kadin kada alwahayu bi mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ya riga ya yanki da rasuwan annabi. Da haka babu wani maganganu da za su zo sabo, saboda ai da abin da ake a shafi sha'anin addini Allah ya riga ya faɗa cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na kammala muku addinin ku, sannan na cika muku ni'imata na yadda musulunci ya zama addinin ku. Da haka kaga an cika addini, babu wani wanda zai zo ya ce akwai wani abin da ya zo na sabon shari'a, ko Allah ya ce maka ko annabi ya ce maka kai kaza ko kaza ko kaza, ko akwai wata falala da yake banta da kai. Wannan muna musun wannan, saboda in ka ce mu ba abin da kake so da abin da ka tsara cewa haka za daidai ne, to ya kake so mu yi da faɗin maganganun da Allah ya yi da kuma tsarin da Allah ya cikin littafinsa da cikin Alkur'ani? So kake masaki wannan masaki abin da ka zo da shi? Kaga abu ne wanda yake ba za mu aminta da shi ba. Shi yasa cikin littafansu ta ɗariƙar Tijjaniya abin ne littafai ne wanda yake cike da ƙalubale da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda suke na tada hankali wanda yake na muni su, wanda in an fito da shi kare ma baya ci ba. To kuma abu ne wanda yake su sun ɓoye, amma wasu suna ƙoƙarin fito da shi yanzu. To shi yasa abin ke nema ya hargitse, domin ana gaya musu lokacin bayyana wannan abin bai yi ba. To suna so sai an kai matakin da an daina karantar da sunna, lokacin jama'a sun lalace da rashin sanin ilimi, ba a neman ilimi, sai su bayyana da wannan kafirci da kuma son rai, saboda in a wannan lokacin jama'a suna fama da jahilci za su saurin karɓa. Wannan shine kawai, wallahu ta'ala alam mana.
Na'am Sheikh, muna gode maka, kuna tare da mu kai Sheikh FM Sheikh Asadul Islam, mu da shi ke tattaunawa, sunan Muhammad Ibrahim. Sheikh, za mu doki tambayoyi, ga wajen su tambayoyi sun zo. Na farko wai sunan shi Haruna Adam, ya ce salamu alaikum Sheikh, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kara ɗaukaka, Allah ya kara ilimi. Yana min abin da Haruna Adam ya ce. Na biyu kuma ya ce Sheikh muna gode maka, wai sunan shi Muhammad Salman. Muhammad Salman ya ce Sheikh Allah ya kara, salamu alaikum, Allah ya kara ilimi, Allah ya ɗaukaka ka, muna gode maka da irin wanga bayanai, Allah ya kara. Ga na uku ya ce sunan shi Muhammad.
Amin, amin, ina godiya.
Na'am, wai sunan shi Muhammad Adam. Muhammad Adam ya ce salamu alaikum Shehul Islam. Ya ce Allah ya kiyaye ka, suna godiya, a kuma zo wa musu bayani mai kyau ko kuwa bayanin da zai bar su kara gamsu irin waɗanga zatuttuka. Shi yasa yana maka godiya, wai godiya mai yawa. To, ga na huɗu kuma ya ce wai sunan shi Gausu Ibrahim. Gausu Ibrahim ya ce salamu alaikum. Ya ce Sheikh, zatuttukan gan da kake jinsa wani su yan Tijjaniya ba su yi ra'ayi da shi ba. Wajen su ci wai su yan Tijjaniya ba su yi ra'ayi da irin zatuttukan gaba. Shi yasa kara gama maganan nan duka a shafa da yan Tijjaniya, in ji In ji Gausu Ibrahim kenan. Sheikh, kana da wani magana da zaka yi game da zancen shi da ya ce wai ko su yan Tijaniya ba su yi ra'ayi da zatuttukan shi ba, shi yasa kar a shafa maganan duka? Yana min kamar zai yi adalci wurin. Wai kar a shafa maganan duka ba yan Tijaniya. Na'am, Sheikh.
To kaga abin da muke su kasan su mabiya ne.
Na'am.
To kuma mabiya suna jira abin da shugabannin su za su faɗa ne.
Na'am.
To galibi kuma abubuwan nan da nake faɗa shine galibi yana cikin littafansu ne. Ma'ana kaga da abin da ya zama yana cikin littafai ana karantar da ku shine wannan aƙidar. Sai dai in ku da kuke gama gari mabiya ba ku yarda da wannan ba, in ko baka yarda da wannan ba ma abin da muke so kenan, ba ma so ka yarda da shi, ka yarda da abin da Allah ya zo da shi ne, ko da matsayin ka ɗan dariƙa ne.
Na'am.
Ko kana dariƙa, in dai za ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ba abin da ya zo da shi, ka bi karantarwan shi, baka bin son rai, za ka shiga aljanna, kuma kai ahlus sunna ne, kuma kai musulmin keke ne.
Sallallahu alaihi
Kuma irin wa'innan abubuwa mun faɗa mun ce cikin littafan su suke zuwa su ɗauko shi, akwai makamantansu da yawa, babu lokacin da za a ɗauko su. Karatu ne wanda yake na musamman, wanda in kun lura Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana nan yana karatu musamman akan irin wayannan matsaloli a cikin littafin Alhadiyatul Hadiya a shafin sa, kuma yau ma na san ina ga an yi wannan karatun yau aka dawo. Haka wannan magana ce wanda yake mun san galibi wayanda suke mabiya ba su yarda da wannan ba, mun san wasu da suna neman gaskiya. Wanda kuma wallahi sun yarda da shi sama da ma abin da yake mafi muna haka sun yarda da shi. Haka ba mu haɗe gaba ɗaya, mun san akwai mabiya wanda suke yan uwanmu ne, kuma sun a shirye suke in sun samu gaskiya za su karɓa. Wayannan muna masu fada alheri, muna sa ran Allah ta'ala ya sa su fahimce mu, wallahu a'lam.
Na muna gode ma Sheikh da irin wanga amsa tambayoyi kuma da irin bayanan da Sheikh kake muna. Kuna tare da mu kan Isha FM. Sheikh Asadul Islam shine wanda ke ba mu wanga zatuttuka kan Isha FM. Suna na Muhammad Ibrahim. Za mu doki wajen su ƙarshe tambayoyi, shi so mu dasa aya mu bar Sheikh ya futa. Insha Allah za mu komo da Sheikh da sabon maudu da sabon topic da ya shiga ma mutane duhu, a yi muna bayani a walwale muna. Muna ma Sheikh godiya, kuma Isha FM da timunsa duka baki ɗaya suna ce maka sun gode, suna maka godiya mai yawa. Muna ce Allah ya kiyaye ka. Sheikh, da tambaya da za mu doki guda uku na ƙarshe. Na ji Abdul Fattah. Abdul Fattah ya ce, "Salamu alaikum Sheikh, Allah ya kara ɗaukaka, muna gode maka da irin wanga bayani. Jama'a, wai jama'a a yi ƙoƙari a share wanga program ya kai nisa zuwa ga waɗanda ba su ji ba, ba su sani ba." Na muna gode maka danwa. Ga na biyu kuma Sheikh, yana min kaman ba mu samun tambayoyi, don tambayoyin duka yana min, don tambayoyin da muke neman yana min kaman mutane na gamsuwa da karatu, shi yasa ana aiko gaisuwa ne. Ga na uku kuma wai sunan shi Idris Hussein. Idris Hussein ya ce, "Salamu alaikum Sheikh, Allah ya kiyaye ka, wai ya yi su samu namban Sheikh?" Wai Sheikh, ya yi a samu namban ka, yana yiwa ka? To, ya shi ya tambaya ji Idris Hussein wai ya yi a samu namban Sheikh. Insha Allah za mu na bar Sheikh ya tambaya, amma idan wani abu mun dace mun tambaye Sheikh. To Sheikh, bari baka hanya ka yi magana. Ya tambaya wai ya yi a samu namban ka, yana yiwu ko dai ba hanya?
Ba komai, mutane suna iya samun namba na, ba komai.
To ba damuwa, shi dai Idris Hussein, insha Allah bayan program za ka yi contact mu, mu baka number Sheikh insha Allah. Muna gode ma jama'a. Za mu doki na ƙarshe. Na ƙarshe ga sunanta wai Bilkis Ibrahim. Bilkis Ibrahim ta ce, "Salamu alaikum Mr. Host."
Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya taimake ka da ayyukan da kake yi. Malam kuma Allah ya kiyaye sa. She ta ce wai tana auren dan tarika. Ita Bilkis Ibrahim ta ce tana auren dan tarika kuma yana ra'ayi da wajen su zattutuka, ita ba ta ra'ayi da wannan. Shin ya aurenta yake? Yana yiwu ta yi zaman auren ko dai? Bilkis Ibrahim ta kawo wani tambaya daban. Shai ya yi mata bayani.
To, in dai kamar yadda muke iya adalci cikin zancenmu, in dai ba wai yana da aƙida ce ta kafirci wanda suke da su ba, wasu kamar akwai masu aƙidar komai Allah ne. In masu irin wannan aƙidar na komai Allah ne, bai halatta ta zauna da shi ba. Domin ya riga ya fita musulunci, kuma bai halatta musulma ta auri wanda yake kafiri ba. Amma idan aƙida ce fiyo irin ta 'yan ɗarika, 'yan gama gari wanda suke koya ɗarika suke yi, ba su da wannan aƙidar, ba laifi, amma ta yi ƙoƙari ta ganar da shi zama na aure, a ci gaba da ƙoƙari ta nausar da shi, abin da nuna mashi abin da ya kamata. Da haka abu ne wanda yake ta hikima. Idan ma za a iya halatta maka ka auri ahlul kitabi wanda ba musulma ba, to min babu aula kuma wanda yake dan ɗarika wanda bai da wancan kafircin, ana sa ran nan gaba kila zai iya fahimtar sunna. Amma in dai yana da wannan aƙidu wanda suke ta kafirci, bai halatta ba. Allahu ta'ala alam.
Na'am Sheikh, muna gode maka. Sheikh, mun dasa aya, insha Allah za mu kuma kawo ka da sabon maudu ko sabon topic da za mu nemi karatu wurinka. Daidai da wanga lokaci, jama'a, kuna kan Isha FM, website mu shine www.ishafm.com. Za ku ji mu wurin, za ku iya ku ji mu kan tsaye kan Facebook, mu da Sheikh Asadul Islam. Suna na Muhammad Ibrahim. Sheikh, mun barka, ba mu closing remarks ka, maganarka na ƙarshe ko zancenka na ƙarshe zuwa ga al'umma duka baki ɗaya wanda za su yi amfani da shi cikin minti 1 ko minti 2, 3 aka. Idan Allah ya so ya yarda, za mu kuma dawo da ke kuma wani lokaci mu nemi karatu. Sheikh, menene zance ka zuwa ga al'umma na cikin minti 2, minti 3?
To ni dai zance na zuwa ga al'umma shine su kasance cikin sahun da allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah. Su zamanto sahun wa'inda suke sauraron zance su bi mafi kyawunta. Su zamanto sahun wanda in sun saurari zance su yi nazari a kanta. Sannan mutum ya riƙa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sabati da Allah ya sa Allah ya nuna mashi gaskiya gaskiya ya bashi daman binta. Ya ka nuna mashi abin da yake ƙarya ƙarya ne bashi daman guje mata. Idan mutum na roƙon wannan, ya ringa addu'a: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala ta'atika. Ta iya yiwuwa ka ji an faɗa wasu abubuwa, in faɗa maka ka ji ka gamsu, wani ya zo ya sake faɗi maka ka ji kuma kana cikin shakka. In kana addu'a sai Allah ya datar da kai, ya raba ka da wannan shakka ta wayanda za su zo da shi daga batattu. To a kullum ba wai ka tsaya kan shari'a ba, a'a, yi ƙoƙari Allah ya tabbatar da kai kan daidai ya kuma kashe ka akan daidai. Shine abin da annabi ya yi. An san annabi ya fi kowa tsayuwa kan gaskiya, amma tare da haka bai gushe ba yana roƙon Allah ya shiryar da shi, Allah ya datar da shi, Allah ya kashe shi yana mai imani. Duka yana daga cikin abin da ya kamata mu kasance akai, ba wai mu rinka tsarkake kanmu, ni dan dariƙa ne, na riga na san, na riga na gama samun rabo. A ba wantun maganar nan ba ne. A yi ta roƙon Allah ya datar da kai gaskiya, domin abin da kake tsammani kila gaskiya ne sai ya zamanto ba gaskiya ba ne. Wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Haka wannan shine nasiha ta: a ji tsoron Allah, a cire son rai, a riƙa duk wanda ya faɗi wani magana wanda ka ji bai maka bai, ka ji bai kawo dalili cikin littafin Allah ba, ka gaya mishi ya kawo maka dalili, kuma ka riƙa tambayan malamai, kuma a koma makaranta a nemi ilimi, domin neman ilimi shi zai kawo ƙarshen wannan rikicin. Ka sami ilimi ba za ka wasa da hankalinka ba.
Wannan shine abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi ne kuma ke da kuma abin da na yi kuskure Allah ya fi mani da ku. Duk wanda na faɗa abin da ya zamanto bai mai daɗi ba ko yake ganin ya mishi zafi, ina fata ya yafe min. Da haka nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh, muna gode maka da irin wanga lokacin da ka samu muna. Isha FM da timinsa duka wai suna maka godiya mai yawa. Allah ya kiyaye ka, ya dokaka ka, ya sa ka cikin yardaddu, mu duka baki ɗaya Allah ya yarda da mu. Muna ce ma jama'a, daidai da wanga lokaci Isha FM na muku godiya mai yawa. Za mu dasa aya insha Allah, gobe muna da karatu mu da Sheikh Abu Rukayya na daga ƙasar Nigeria mai lakabi Bauchi. Shi sa jama'a ku saurara Isha FM, mu da Sheikh Abu Rukayya Bauchi za mu yi karatu gobe daidai da wanga lokaci. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.